Wani mutum ya kawo wani doki kasuwa domin sayarwa. Bayan ya ɗauki lokaci yana zagaye kasuwa da shi domin samun mai saye, can sai wani mutum ya zo ya ce masa yana son wannan dokin nasa. Mutumin ya faɗa masa kuɗin dokin, mai sayen ya aminta yana so. Don haka sai mai sayen dokin ya ce masa, bara na hau na je na gwada lafiyar dokin. Mutumin ya ce, amma fa wannan dokin yana da wani sharaɗi, shi baya amfani da linzami, idan kana son ya yi tafiya sai ka ce subhanallah, idan kuma kana son ya yi gudu sai ka ce alhamdulillah, idan kuma kana son ya tsaya sai ka ce Allahu akbar. Ina jin haka sai ya ce masa, ai wannan sharaɗin mai sauƙi ne. Don haka sai ya kama likafar doki ya hau, bayan ya zauna a kai sosai sai ya ce subhanallah, nan doki ya soma tafiya, sai ya ce alhamdulillah, nan doki ya tsinke da gudu. Bayan ya yi gudu sosai sai ya nemi dokin ya tsaya, amma sai ya manta abin da zai ce dokin ya tsaya. Har suka fita bayan gari, dokin ya nufi wani ƙaton rami da shi zai faɗa. Nan fa hankalinsa ya tashi, ya soma furta duk kalmar da ta zo bakinsa har sai da dokin ya zo dab da ramin zai faɗa kafin ya tuna abin da zai ce. Don haka cikin sauri sai ya ce Allahu akbar. Sai doki ya ja ya tsaya daidai bakin rami, nan ya sauke ajiyar zuciya saboda samu da ya kuɓuta. Ya goge gumi yana nishi daidai don nuna godiya ga Allah da ya kula da shi, sai ya ce alhamdulillah, har ya manta sharaɗin dokin.